Madalla. Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan dandali namu na Ina Mafita a jihar Kebbi, inda muke kawo muku rahotanni da suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin muhimman kanun labaran namu na yau. Kun ji cewa ministan shari'a na ƙasa, wato Abubakar Cika Malami, ya bayyana ma 'yan Najeriya cewa ba zai ajiye aikin shi na zama ministan shari'a ba har sai wa'adin nasa ya cika. Wannan bayani dai ya biyo bayan wata tataɓurza da yamaɗiɗi da ke faruwa a kafafen sadarwa, wato social media, inda ake yaɗa cewa ministan ya ajiye aikin shi, inda daga bisani ya bayyana labarin a matsayin zuƙe ta malle, wato labarin ƙanzon kurege da ba shi da asali balantana tushe. To jama'a masu kallon mu da sauraro, kar dai ku manta kuna tare da dandalin Ina Mafita a jihar Kebbi. Idan wannan shine karo na farko a shigowar ku a wannan dandali, muna roƙon alfarma da ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun rahotanninmu da zaran mun ɗaura. Mun gode. Wannan dambarwar dai ta kunna kai ne bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya saka hannu ga wata sabuwar doka wadda ke bayyana cewa duk wani mai muƙamin da ba zaɓen shi aka yi ba, idan dai yana da burin tsayawa takara, to ya zama dole da ya ajiye aikin shi na tsawon kwanaki 180, wato tsawon wata 6 kamin gudanar da zaɓen share fage na jam'iyyu. A jiya ne wata babbar kotu a jihar Abia ta bayyana wannan dokar a matsayin holoƙo, inda kotun ta baiwa ministan na shari'a damar shafe wannan dokar ta sashe na 84(12) a cikin baka, da kuma maye gurbinta da cewa duk wani mai muƙamin gwamnati wanda ba zaɓen shi aka yi ba kuma yake da burin takara, to za ya ajiye aikin shi ne da kwana 30 kamin zaɓen share fage na jam'iyyu. Jim kaɗan bayan fitar da wannan sanarwa, na yi yunƙurin jin ta bakin ministan shari'a, wato Abubakar Cika Malami, amma sai dai abin ya ci tura. To ko yaya za ta kaya idan dai ministan shari'a Abubakar Cika Malami yana da burin tsayawa takara a shekarar 2023? Wannan ita ce tambayar da na yi ma wani lauya masanin shari'a kuma gogagge, wato Barista Yusuf Muhammad. Ga kuma bayanin da ya yi kamar haka.
To, barista, a matsayinka na gogaggen lauya kuma masani harkar shari'a, a satin da ya gabata ko satuttukan da suka gabata mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu wannan doka hannu cewa duk wani wanda adda muƙami wanda ba zaɓaɓɓe ba ne, to zai aji muƙamin shi na kwana 180, wata 6 kenan, kamin a yi zaɓen share fage.
Na'am.
To me za ka ce game da wannan?
Eh to dama ka san Najeriya babbar dokar mu ita a constitution.
Na'am.
Kuma ƙarƙashin sashi na ɗaya na wannan constitution, ƙaramin kashi na ɗaya.
Na'am.
Ya ce wannan doka tana da binding force, wato tara ta ga kowa, sannan kada a jagoranci Najeriya sai ta hanyar wannan tsarin mulki.
Na'am.
Ko guda ko ga abin ga wata ƙungiya ko hukuma. Ƙaramin kashi na uku na sashi na ɗaya. Kuma yana cewa duk wata doka wadda ta saɓa ma tsarin tanade-tanaden tsarin mulki.
Na'am.
To wannan dokar iya yadda ta saɓa ma tsarin mulki. To dokar za ta zama ɓatatta kuma ba ta da wani amfani, ba za a yi aiki da ita ba.
Na'am.
Kuma ina ganin ko very recently kafin wanga hukunci na ga kotu, akwai hukuncin da kotun ƙoli ta yi.
Na'am.
Inda ta yi hukunci akan cewa sashe na 396 ƙaramin kashi na bakwai na Administration of Criminal Justice Act 2015 ya saba ma constitution, kuma ta yi umarni da cewa wannan sashen bai aiki.
Na'am. Na'am.
Saboda haka akwai wannan tanadi gaskiya a cikin dokokin, ko ba abin mamaki ba ne idan kotu ta yi wannan hukunci gaskiya.
To a barista, baka ganin cewa duba da su 'yan majalisu sun zauna sun tantance wannan doka kuma sun kai ma shi shugaban ƙasa ya sa hannu, ko tana da hurumin da za ta iya shiga ta ce a goge wannan doka?
'Yan majalisu ƙarƙashin sashe na 4 na constitution an ka ba su hurumi na abin suna iya yin dokoki domin samar da zaman lahiya da kuma kwanciyar hankali ga ƙasa. Ba kakkamanci. Kashi na constitution shi a ƙoli. Ka fahimta?
Eh.
Duk abin da za a yi, duk wata doka da za a yi, to dole ta dace da wannan tsari na constitution. Idan kuma ta ci karo da wannan tsarin, to constitution ɗin shi zai ɗauki girma. Haka ji ai yanzu abin da an kace ba cewa an kai gaba ɗaya shi Amended Electoral Act 2020 an roshe shi ba, a'a, wannan sashen kawai za a cire. Abin da bai saba ma
Sashe na 84 12 cikin baka.
To shi an ka ce a cire. An ka cire shi, sauran kuma dokar za ta ci gaba da aiki.
To na gode ƙwarai, na gode, muna godiya.
Hukuncin kotu is subject to appeal. Ɗaukaka ƙara. To amma tsarin yake dole doka kada ta saba ma constitution.
Na'am.
Wannan a doka gaskiya ba kuma ba wanga a karo na farko ba. Sun ci karo da constitution kuma dole a abin da kotu za ta yi hukunci ce tun dai sun ci karo da constitution, to ba za a yi amfani da su. Amma har misali kamar da su 'yan majalisa lokaci bai kure musu ba. Idan wannan shi an ra'ayinsu. Yanzu yi gyara da suka yi ga kundin tsarin mulki. Sai su diba wannan sashin da ya ce kwana 30 kafin zaɓe duk wanda ke riƙe da mukami na siyasa ya aje aiki ne in dai zai yi takara kwana 30. Kuma wannan ba ce maganin mukami na siyasa, ma'aikaci wanda a public servant ta aiki da ƙida gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya ko ta ƙaramar hukuma. Aje aiki kwana 30 kafin ranar zaɓe. Cikin wannan gyaran da za su yi, to idan suka incorporate ne cikin wannan gyaran, kaga tunda su suna ganin kamar shi daidai shi ya dace. To idan aka incorporate ne cikin wannan amendment kuma an kai sa'a ya ƙetare, an ka sa ya zama doka, kaga shi kenan wanga faɗa ya ƙare. Insha Allah.
To muna godiya barista, Allah ya jagora.
To masu kallon mu da sauraro, duka-duka a wannan gaba muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu na yau. Sai dai kar ku manta kuna tare da dandalin Ina Mafita a jihar Kebbi. Muna roƙon alfarma da ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sababbin rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.